A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, mun tsaya inda Fatima take tambayar Husna ina kika je tun safe inda tace kika fita. Yanzu kam za mu dora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa,
M Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Ta ce, To, gani nan zuwa, ban yi nisa ba." Daga haka ta katse wayar. Fatima ta taɓe baki. Kafin minti 10 sai ga ta ta shigo cikin ɗakin da farin ciki, ta rungume ta, ta ce, "Wayyo, ashe da gaske ne, welcome bestie." Fatima na kallanta ta ce, "Ina kika je tun safe?" Husna ta yi ƙasa da murya ta ce, "Kinga yau saurayin Sajida ne ya ce zai fita da mu outing. Tun safe muke jiransa, har yanzu shiru shiru, har na fidda rai ma wallahi. Kila ƙarya shirga mata." Fatima ta yi dariya ta ce, "Kuna da aiki, ni ba wannan ba. Kin san wannan Albashir ɗin ya yi follow back ɗina har ma mun chat." Husna ta zaro ido ta ce, "Ki ce wallahi." Wani uban tsalle ta doka ta ce, "Ba ni in sha ƙawata." Fatima na murmushi ta bata wayar bayan ta buɗe aikin nata. Ta shiga DM ɗin nata da Albashir. Husna ta nutsu tana karanta message ɗin. Lokaci ɗaya ta haɗe rai ta ce, "Oh my God, to ai tsokana su kike yi Fatima. Dubu fa irin maganganun da kike gaya masa marasa daɗi." Fatima ta ce, "Ai ɗan rainin wayo ne, shi isa in ke bashi amsa daidai da shi." Husna ta dafe kai ta ce, "No, that was our plan fa bestie, ke da zaki ringa lallaɓa sa." Fatima ta ce, "Cabɗi, ya raina ni kenan? Ke bari ki ji yanda yake jin kansa fa, ni ma haka nake jin nawa." Husna ta fashe da dariya ta ce, "Ke awa." Ta haɗe rai ta ce, "Ni a mutum." Husna ta ce, "Yanzu har ya ce ki bashi hoto ki, you want to spoil the plan kenan?" Fatima ta ce, "Daɗi na da ke kenan, baki da jan aji wallahi." Husna ta saki baki ta ce, "Jan aji a wannan zamanin? Ai kam za ki ja har ya tsinke wallahi." Dariya Fatima ta yi ta ce, "Ko?" Husna ta ce, "Wallahi da gaske, yanzu dan Allah ki tura masa hoton." Fatima ta ce, "Cabɗe, bayan na ce masa a'a." Husna ta ce, "Ke wallahi sai kin tura. To in ba haka ba dan me nasa ke following din nasa tun farko?" Daga haka ta ɗauki wayar ta ce, "Bari in duba gallery ko zan samu zazzafan hotonki." Ta ɓe baki ta yi bayan ta dudduba ta ce, "Ash, babu background mai kyau a hotunan naki. Jira, akwai wata wacce muka haɗe ita a IG bayan shekara ɗaya kafin wayata ta lalace. Yar masu kuɗi ce wallahi. Idan kuwa kika ga gidansu sai kin yi suman tsaye. Kin ga irin followers ɗinta da motocin gidansu kuwa? Kusan duk sati suna je gidansu wallahi. Amma fa da nisa daga nan, don kusan 300 ne kuɗin zuwa da dawowa. Yanzu ma can ya kamata mu je. Ki hotunan ki, dan na san har kaya za ta iya miki, na sani. Allah isa kin fito da kuɗi, dan ni ko taro bani da shi." Fatima ta saki baki ta ce, "Husna." Miƙewa Husna ta yi ta ɗaga ta ta ce, "Dalla mu je, kada yamma ta mana." Daga haka suka fita suka ce da Inna, "Bari mu je gidan ƙawarmu mu dawo." Inna ta ce, "To, Allah kiyaye hanya, a kula da titi. Fatima, kar fa ki wuce daga nan, ki dawo ki ƙarfi awara ki kai wa mamanku." Fatima ta ce, "To Inna, nagode." Daga haka Husna ta jata suka fita daga gidan zuwa inda za su hau mota. Duk yadda Fatima ta yi ƙoƙarin hana su zuwa gidan ƙawar tata, amma Husna ta turje ta ƙi sauraron ta, sai da ta tilasta ta suka hau mota suka ɗauki hanyar zuwa gidan ƙawar tata wacce suka haɗu a IG mai suna Sadiya. Allah ya so ta fito da kuɗin da Umar ya bata ɗazu da safe. Tafiyar kusan minti 30 da wani abu suka yi kusa da garin Abuja. Kafin su iso gidan sun daɗe a bakin gate sai da mai gadi ya shiga ya sanar da zuwansu kafin su shiga gidan. Tunda Fatima ta ga irin kallon da 'yan gidan suke wa Husna sai jikinta ya sanyi. Kana gani kasan sun gaji da zuwanta. Sadiyan ma sama sama ta kula su. Bayan ta fito ta kawo musu ruwa da kayan makulashe. Tuni Husna ta sauka ƙasa ta fara cin abubuwan da ke gabansu. Fatima ta ki cin komai dan tuni ranta ya gama ɓaci. Sadiya kam na zaune tana ta kallonta a TV domin duk 'yan gidan da suka tar da su a falon to sun bar falon. Husna ta cika bakinta da kek ta ce, "To ƙawata, mun zo neman wata alfarma ne gun gidan Allah." Sadiya ta kalle ta ce, "To ina ji." Husna ta kora kek ɗin da drinks ta miƙe ta ce, "To ina za mu je mu magana?" Tashi Sadiya ta yi ta fita zuwa Balsoni. Husna ta bita tana kashe Fatima da ta haɗe rai ido. Bayan sun fita ta faɗa mata abin da yasa suka zo har da risinawarta tana roƙo. Sadiya da ta yi ɗan jim kaɗan ta ce, "Har da kaya?" Husna ta ce, "Hoto kawai za ta yi wallahi." Sadiya ta ce, "Shikenan, ba matsala, amma kana jin yadda ta furcin ka.
San takeici ne ya ishe ta. Ɗakin mai aikin su ta kai su domin su jira ta a can. Husna ta riƙe hannun Fatima da ta ƙi sakin fuska, tana bin ko ina da kallo, tana cewa masha Allah, Allah ka bamu irin haka. Suna ta zaune a cikin ɗakin sai ga Sadiyar ta shigo da kaya a hannunta da abin kwalliya. Nan ta miƙa wa Fatima kayan na riga da siket da abin kwalliya da mayafi. Ta juya za ta tafi sai Husna ta ce ki yi haƙuri ki ara mana wayarki don hoton za yi fi kyau, kuma za mu yi wasu a nan. Sadiyar ta kalle ta sannan ta zauna a ɗakin ta ce to idan kun gama sai ne mata. Har wasu na ta gama yau Fatima kwalliyar, Sadiya ko sai kallon su take. A zuciyarta addu'ar shirya take musu da Allah ya raba su da ƙarya, musamman Fatima da ta mata kyau sosai. Ba laifi Husna ta iya make-up sosai don ba ƙaramin kyau Fatima ta yi ba, duk da dai bata yadda ta cika mata kwalliyar ba. Sai washe baki Husna take dan ganin yadda ta fito da ƙawar tata. Ta juya ta kalli Sadiya ta ce to ɗauke ta hoton ƙawata. Nan Sadiya ta miƙe domin ɗaukan Fatima a hoton. Sosai Fatima ta mata kyau, sai dai ta ƙi sakin fuska. Kusan guda biyar ta ɗauke ta a ɗakin. Husna ta ce to ya isa ka, mu je waje. Tana riƙe da hannun Fatima har suka fito confirm. Nan ma Sadiya ta ringe mata hotuna, Husna na nuna musu background. Sai jaraba take wai Fatima ta tsaya dososo ta ƙi murmushi. Fatima ta galla mata harara ta ce ke kaffa ki dame ni, wannan ɗin da nake fa ni na magaji, ki rabu da ni. Ba shiri Husna ta ja bakinta ta tsuke. Sadiya da ke gefen su ta murmushi ta ce to wannan dai na ƙarshen ki daure ko dariya ki dan zai fi kyau. Fatima bata san lokacin da ta yi dariya ba. A haka Sadiya ta ɗauke ta wanda duk hotunan babu wanda ya kai wannan kyau. Husna sai murna take. A nan kuma aka gama ɗaukan hotunan suka koma ciki. Sadiya ta tura musu hotunan a wayar Fatima. Fatima ta mai da kayanta ta ninke na Sadiya, tana kallanta ta ce sista na gode. Sadiyar ta ce a'a ki tafi da su na bar miki. Nan Husna ta canja fuska sai dai bata ce komai ba. Sai da suka tashi tafiya Husna ta ce to ni baki bani kayan ba Sadiya, ko ni miki laifi ne? Sadiya ta murmushi ta ce to bari in duba miki. Duka duka a nan za mu jalin zamun shirin mai suna Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da baƙin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.